Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyonmu na yau zai yi bayani ne akan wani muhimmin application. A taƙaice dai zan nuna mana wani application mai matuƙar mahimmanci sosai da sosai. Application ɗin yana aiki ne ta ɓangaren bawa wayarka ta Android tsaro. So da dama za ka ga mutum yana amfani da wayarsa, amma kuma ana yawan yi masa bincike a waya ko kuma taɓe-taɓe. Hakan zai sa ya yi downloading na applications waɗanda zai kulle kowane folder a cikin wayarsa. Misali, za ka ga wayoyi da dama in ka ɗauka, za ka kalli filin kira za a sa password, filin nambobi password, filin gallery password, file manager password, filin kiɗa da dai sauran gurare masu mahimmanci. Za ga mutum zai kulle gaba ɗaya wa'annan password ɗin. So amma me yake faruwa? Gaba ɗaya wa'annan guraren ana sa musu password ne iri ɗaya. So da dama za ga mutum idan har kana tare da shi yau da gobe, dole ne zai zo ya san wannan password ɗin naka. To idan ya zo ya fahimci wannan password ɗin, sai dai kuma ka sake canjawa daga baya kuma ka canja. A kwana tashi kuma dole zai sake sanin wannan password ɗin. A haka a haka dai an gudu ba a tsira ba, za ga ana ta takura ma, ana yawan damun ka a wayarka ta Android. So wannan bidiyon zai nuna mana wani muhimmin application. Idan ka yi downloading nashi, ka saita shi, ka saka masa password, so duk bayan minti 1 zai dinga canzawa kansa password da kansa. Ma'ana application ɗin duk bayan minti 1 password ɗin da kasa zai dinga canzawa. Kaga kenan ko da ka faɗa wa mutum password ɗinka ya saka yanzu, to bayan minti 1 in ya zo zai sake sakawa kuma dole sai ya sake tambayanka, zai ga cewar an canja password ɗin. So automatically kawai wannan application ɗin zai dinga canja ma wayarka password ba tare da sai ka yi sungullan canja password ɗin ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, ina roƙon alfarma a gare ka, idan baka danna mun subscribe ba ko in baki danna subscribe ba, ku taimaka ku danna mun alaman subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za ku riƙa samun sanarwa ta musamman da zarar na ɗora sabon bidiyo, sai dai ku shiga ku kalla. Na gode, na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na bidiyon, a description na wannan bidiyon. Ok, da fari kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Gashi nan application ɗin sunan shi Ultra Lock. So da zaran ka yi downloading nasa kai tsaye sai ka buɗe shi kamar haka. Kana buɗe shi, fiskan farko da zai kawo ma shine zai ce ma "Enter your new pin", wato ka saka pin code naka, password za ka fara sakawa kafin ka shiga cikin wannan application ɗin. So kai tsaye zan saka 2020 kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Sai in danna next, zai ƙara ce ma "Confirm your pin number", sai in ƙara saka 2020. So misali ne fa wannan, za ka iya saka kowane irin password da kake so. Kai sai in danna good. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan pin code ɗin ya yi saving. So daga nan za ku kalli wayannan abubuwan ga su nan. Duk application na kan wayanka zai watso masu a nan. Za ka iya kulle duk wani application da kake da buƙata. Ga sunan dukansu za ka gansu da alaman ɗan makulli, amma kuma makullin a buɗe. Duk wani application na wayanka zai zo nan. So yanzu bari mu ba da misali da wannan gallery ɗin da kuma sauran dai gurare da za mu ba da misali da su. Yanzu daga nan idan ka lura za ka ga cewar akwai ɗan kwaɗo, amma kwaɗon a buɗe yake ba a kulle yake ba. So kai sai ka danna akan gallery. Kana dannawa akan gallery kamar haka, so kai tsaye za ka ga kwaɗau ɗin ya kullu. Misali sai kuma ka zo kan wani application dai ka kukkulle duk wasu application da kake son ka kulle. Da zaran ka taɓa za ka ga ɗan kwaɗau ɗin ya kulle, wato ya yi locking kenan. So kai tsaye bayan ka kukkulle duk wanda kake son ka kulle, saura abu na gaba, ta yaya za a yi ka saita wannan application ɗin ya dinga canja password da kansa duk bayan minti 1? Shine za mu shiga abu na biyu kenan. Daga nan za ku kalli inda aka yi ɗan alaman ɗigo-ɗigo guda uku. So kai sai ka antaya gurin, za ka kalli inda aka rubuta settings, wato layin farko, sai ka danna akan settings. Kana dannawa akan settings zai watso ma wannan fiskar. Daga nan sai ka nemi inda aka rubuta lock type, wato rubutu na farko kenan, gashi nan, sai ka danna a kai.
Kana dannawa a kansa kamar haka, zai watso ma wannan fiskar. So a nan ne za ka zaɓi duk pin code ɗin da ya ma, ga sunan dai da dama, za ka karanta su ka dudduba. Password ne wanda zai dinga canza kansa a ko da wani irin lokaci, ga sunan da dama. Amma mu gudun kada bidiyon ya yi tsawo sosai, za mu nuna muku guda ɗaya ne kawai, amma bayan kun shiga za ku iya duba wasu da dama. So wanda za mu yi amfani da shi shine wannan, ga shi nan layi na uku inda aka rubuta hours and minute pin ɗin nan, kai tsaye sai kai selecting a kai. Kana yin selecting a kai, shikenan, yanzu sai ka fita, ka gama saita wannan application ɗin. Bayan ka fita kamar haka, misali sai ka kashe wayarka, sai wani abokinka ko wani wanda yake damunka ya zo, ya ce ɗan bani wayarka mana, zan ɗan yi dube-dube a ciki, sai ka bashi, sai ya cire password ɗin farko kamar haka. So kai sai ya zo ya nufi filin gallery, zai shiga gallery kamar haka. Ok, yana danna gallery, gashi nan za ku ga ya kawo masa, sai ya saka password. So zai tambaye ka menene password ɗinka, sai kai kuma ka faɗa masa. A fari za ku tuna cewar mun saka password ne 2020, so amma ba shi zai yi amfani a nan ba, saboda ba shi zai aiki a nan ba. Idan misali ka saka 2020 a nan, zai ce maka wrong pin. So yanzu menene pin namu? A taƙaice dai pin namu za ka yi amfani da wannan ne, time ɗin agogo, gashi nan. Daga can za ku kalli yanzu ƙarfe 6 da minti 47. So kai sai ka danna 0648. Kai tsaye gashi nan gallery mu ya buɗu, gashi nan kuna gani gallery mu ya buɗu. So yanzu sai kuma mu ƙara fita, misali bayan minti 1 zai sake komawa, ba ka faɗa masa password ɗinka 0648 ba, to kai sai kuma ya ƙara zuwa zai shiga gallery hallau, sai sa 0647, zai nuna masa wrong. Me yasa? Saboda an samu minti 1 a tsakanin pin ɗin can da kuma wannan. Yanzu kuma ƙarfe 6 ne da minti 48. So dole ne za ka saka 0648. Kai tsaye gashi nan ya buɗe. So duk bayan minti 1 password ɗinka zai dinga canzawa da kansa. Duk bayan minti 1 za ku ga password ɗin yana canzawa ba tare da sai ka shiga kana sungullan caccanja password ba. Ta wannan hanyar ne za ka yi maganin duk wani mai damunka ko kuma mai yi ma taɓe-taɓe a waya. Yanzu misali idan za ka ƙara shiga kuma, bari ku gani ku tabbatar wannan abun yana aiki sosai. Gashi ɗazu mun sa 0648, gashi nan kun ga wrong. Wannan na farko kuma 0647 wrong. Me yasa? Saboda time ya ƙara canzawa, an ƙara samun ratan minti 1 a tsakani. Yanzu da za ku kalli time a nan, za ku kalli cewa ƙarfe 6 ne da minti 49, wato 0649. So kai tsaye bari mu gwada rubuta 0649. Ok, kai sai gashi nan password ɗinmu ya buɗu. So ta wannan hanyar ne za ka yi wa duk wani mai takurawa wayarka dabara ta hanyar duk bayan minti 1 sai password ɗinka ya canza kansa. Sannan kuma za ka iya kulle gaba ɗaya application ɗin wayarka ta yanda ko za ka faɗa masa password sau 1000, sai kuma ya ƙara tambayar ka sau 1000. Saboda me yasa? Duk bayan minti 1 sai password ɗinka ya dinga caccanza kansa, yana maimaitawa, yana canza kansa. Ok, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka zuwa wannan tasha tawa mai albarka, Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na masu amfani da zarar na ɗora kai tsaye YouTube za su sanar da kai, ka shiga ka kalla. Idan kuma ka daɗe da yi mana subscribing, ka danna bidiyon nan liking, ka taimaka ka mun share ɗinsa domin wasu 'yan uwa su amfana. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.